ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau. Na dai manta kwanan watan duka biyu, 21 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku kenan ko, shekara 1444, shi kuma na boko ba 17, to 17 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. Wannan shine darasinmu na shida, haka ne ko na biyar? Na shida a cikin karatun littafin Alkaba'ir, wallafar al'imam Alhafiz Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1748 hijiriya. Darasin da ya wuce mun kwana ƙarshen babin as-sihru. Yau kuma za mu tashi akan alkabiratun rabi'a, kabira ta huɗu, shine tarkus sala. Tarkus sala, sallah rahama ce ga bayi. Allah subhanahu wata'ala shar'anta mana sallah don ta nuna muna cikakkiyar bauta tsakaninmu da Ubangijinmu. Sallah ta nuna mana gaskiyar ƙasƙantar da kai da bawa yake yi zuwa ga mahallicinsa. Sallah ita ce garkuwa ga musulmi, ita ce kuma abin da idan mutum yana yi zai samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum baya sallah zai samu ƙasƙanci da kuma wulaƙanci da taɓewa da tozartarwa a rayuwarsa. Sallah kuma haske ce ga kowane mai yinta. Sallah hutu ce ga mumini. Idan aka yi maka umarni da sallah kuma Allah ya taimake kake yin sallah, to Allah ya datar da kai da babban rabo. Idan aka yi maka umarni kuma da sallah ka ƙi yin sallah, to Allah ya jarabce ka da ƙasƙanci da taɓewa ta rayuwa. Duk yadda kake gani kana jin daɗi, kana da kuɗi, kana da abun hawa na alfahari, kana da gida na alfarma, duk abin da ka mallaka, ma dama ba ka sallah ko kana wasa da sallah, to kana cikin ƙasƙanci ne da wulaƙanci wanda baya misaltuwa. Uƙubar Allah subhanahu wata'ala da fushinsa suna tabbata ne ga wanda baya sallah, ga wanda baya sallah ko wanda ya ƙaryata da sallah. Da haka shi musulmi baya da gata a duniya illa sallah. Ba abin da ake bambance tsakanin wannan musulmi ne da kuma wannan ba musulmi ba ne bayan kalmar shahada sai sallah. Ko da ka yi kalmar shahada kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, amma kuma ba ka yin sallar nan, to waccan kalmar shahada ta tashi a tutar babu. Saboda ita kalmar shahada abin da ya kamata nuna maka al-inqiyad wal khushu lillahi ta'ala, ka kaskantar da kanka, ka miƙa lamarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka yarda da cewa Allah shine mahaliccinka, kuma wannan sallah ita ce gatarka, ita ce mutuncinka. Yayin da aka nemi ka yi ta kuma ka ce ba za ka yi ba, to ba ka da abin da za ka je ma Allah ta'ala da shi ya saurare ka. Amma idan aka ce ka yi sallah ka ce na'am, kuma ka tsaye da ita bisa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ka rabauta, kuma za ka dace da babban rabo wanda ake neman sa a duniya da kuma lahira. Kada mu taɓa yadda wani abu na rayuwa ya shiga gabanmu da sallah, domin sallah ita ce mutuncinmu. Da ita za muka zo duniya, da ita kuma za mu tafi. Duk wani musulmi in ya zo ana mai addu'a, addu'a kuma ta ati bi ma'anar sala ce Allah mai albarka, Allah ya sanya shi tashi rayuwa cikin sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda muhimmancin sallah, akwai hadisai da za ka ga suna da rauni, musamman hadisi Abu Rafi wanda yake magana akan ai ma kiran sallah yayin da ka zo duniya. Sanadin yana da rauni, amma malamai na nuna maka cewa rayuwarka gaba ɗaya tana tsakanin sallah ne. Ka zo duniya amma kiran sallah, ka mutu an yi maka sallar gawa, don a nuna ma muhimmancin sallar. Shi yasa ko lahira za ka tafi da sallama sallah za a sallame ka. To wanda ya yadda baya sallah ko yake wasa da sallah, to duk ƙasƙancin da ya samu a lahira, to wannan shi ya ja kansa. Duk ƙasƙancin da ya gani a ƙabarinsa, wannan shi ya ja kansa. Duk ƙasƙancin da ya gani kuma a nan duniya a rayuwarsa, to fala talumanna illa nafsak, kar ka zargi kowa sai kanka. Saboda sallah tana da matuƙar muhimmanci da ƙima a wannan addini namu. Shi yasa ka ga Nabi sallallahu alaihi wasallam idan al'amari yayi zafi, abubuwa suka rincaɓe, cewa yake arihna biha ya Bilal, kira mana sallah mu samu hutu, kira mana sallah mu samu hutu Bilal. Da haka sallah tana da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan zamani namu kuma muna wasa da sallah, muna wasa da ita. Shi yasa ga duk abin da bai cancanta ya same mu ba na ƙasƙanci da wulaƙanci yana samun mu. Dan mi? Saboda Allah ta'ala ce inna salat tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Amma zaka ga ana yin sallar a yanzu, amma fa ta hana kuma alfahsha wal munkar din ba. To sallar ce ba ta cancanci rukunin da ta iya hana mu alfahsha wal munkar ba, ko wani irin ƙeƙeshashen zuciya ce gare mu da muna sallar amma kuma mun kasa barin waɗancan alfahsha wal munkar ɗin. Dukkan biyu suka haɗe mana, duk biyu sun haɗe mana. Don haka wajibi ne uwa mu mai da hankali akan sallah, domin wannan sallar da muke gani ita za ta magance mana matsalar girman kai da talauci da ƙuncin rayuwa. Bi kasir idan ana magana akan ƙunci, sai mutane su tsammanin gidan haya da nake ciki, riga ta biyu, banda abun hawa, ko ina tafiya yana bani wahala, banda kuɗi shine kunci. La, ba shine kuncin rayuwa. Kunci, hakikanin kunci shine a jarabce ka da kuncin zuciya. A jarabce ka da kuncin zuciya, wannan shine babban bala'i a duniya. Dan kana da kuɗi ba shi ke cewa kana da kuma kwanciyar hankali. Wallahi ba shi ke kana da kwanciyar hankali. In ma ka samu kuɗin ma hankalinka tashi zai dinga. Ɗazu da safe muna waya da wani, mun rabu da shi jiya wajajen ƙarfe 1 na dare. Da ya buga mu sai nace mai kai baka taho ba? Ya ce bai taho ba. Kai ka tafi? Na ce ni na tafi daga Abuja zuwa Kano. Ya ce yanzu malam kai kana da imanin bin wannan hanyar? Na ce kai baka da imanin wannan hanyar kenan yanzu? Ya ce wallahi malam ba zan bi ta ba. Na ce ni lafiya lau zan zo insha Allah ta. Kai ka bari sai jirgin dare ka tafi, mu kam za mu biyo hanya. Shi ga shi bai shigo wani na shigo hanyar ba shi kenan. To in ka yadda da cewa ba kuɗinka ba ne za su sa ka zauna lafiya, wallahi za ka zauna lafiya. In ka yadda da kuma cewa wai talauci shi za ka shiga wahala, to haka za ka ci gaba shiga wahalar, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. So ka zauna lafiya, ka samu natsuwa a ranka, ba wani abin da zai faru. Ka dai sallah ka kuma kiyaye ta kamar yadda Allah ta'ala ce ka kiyaye. Duk wani kaskancin rayuwa Allah ta'ala zai ɗauke maka. Malai ce qala Allah ta'ala al-kabiratu rabi'a, kabira ta huɗu fi tarki salah, ga wanda yake barin sallah. Qala Allah ta'ala.
Lokacin zaka ji wani bala'in baƙin ciki ya zo maka a ranka, ce ka ji ɗan rena hankali malamin nan ma tukunna ni yake tambaya ma ina nan tukunna, bayan shi yasa ni wannan abu, kuma yanzu yana tambaya ta wa ina nan ko ba nan. Saboda tambayar da ya maka ɗin kaskanci ne da wulaƙanci. Dama kana nan, an na ma manta da kai, na ma manta da kai, sai ka ji haushi a ranka. To irin wannan tambayar ce Allah yake ma 'yan wuta, ma salakakum fi saqar, ya ku 'yan wuta, me shigar da ku wuta saqar? To a ranar kuma dole ka amsa, ba wanda yake ma Allah ta'ala taurin kai a ranar, saboda kowa ya zo hannu. Sai su ce qalu lam nakum minal musallin, ya Allah ba mu kasance daga cikin masu sallah ba ne. Wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu zama daga cikin masu ciyar da dukiyoyinmu ga miskinai ba, ba sa zakka, ba sa sadaka, marowata ne bi ma'anar kalim. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. In kai musu maganar lahira su ce akwai sauran lokaci. Watan shi dan adam, ban taba ganin mai yaudarar kansa irin dan adam. Idan abu ya tsallake kan dan adam, to gani yake yi shi shafafe ne da mai. In aka waye gari gobe aka ce jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wane ya mutu, sai ka dinga kallon kamar watan shi ya yadda ma ya mutu, dan kai baka yadda ka mutum ba. To ba zaɓin ka ba ne a karama kalla, domin shi ma ba zaɓinsa ba ne. Dan da za ka gaya mai daidai sakan 5 da suka wuce cewa za ka mutum da sakan 5, zai ce a ƙarya ne. Sai in alamomi sun bayyana gare shi, sannan zai tabbatar da lallai lokacin tafiya yi. Faqad hanar rahil, lokaci ya tabbata. To ɗan adam baya iya tabbatar da cewa ya mutu sai ya ji shi a cikin kabari. Wannan lokacin tabbas ce gare shi, babu shakka a kansa. To haka Allah ta'ala tambaye su cewa kunna nukazzibu yawmiddin, suka ce mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako hatta atana al-yaqin. Yanzu ga tabbas ta zo mana, ga tabbas ta tabbata. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, Allah ce yau ceton mai ceto ba zai musu amfani ba, saboda shi ceto sai Allah ya ba da izini, kuma sai ya yarda. In Allah ya ba da izinin a yi ceto, to kuma ba wai kowa za ka je ka ceto ba, sai wanda Allah ya yarda ka ceto shi. To ko an ba da izinin ceto a ranar, su waɗannan marasa sallan ceton mai ceto ba zai musu amfani. Fama tanfa'u shafi'in, Allah ka tsare mu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bambancin da ke tsakanin alƙawarin da ke tsakaninmu da waɗannan kafiran shine sallah. Sallah shine alƙawarin da ke tsakaninmu, kuma shine bambancin. Duk wanda ya bar sallah faqad kafara, ya kafirce mu Allah subhanahu wataala. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, bayna al-'abd wa bayna al-kufr tarku as-salah. Tsakaninka ce mutum kafiri in yana matsayin musulmi shine ce ya bar sallah. Yana barin sallah, in a Ka'aba yake kwana ranar ya zama kafiri, fito da shi za a kashe shi. Saboda yanzu ya tashi akan ritba ta Islam, ya bar layin musulunci, ya koma wani layi daban saboda ya bar sallah. Ya bar sallah. Domin sallah ita take ta haramta a zubar da jininka. Sallah tana haramta zubar da jinin mutum. Ma dama ko ya bar sallah, to wajibi ne malaman mazahib wasu kan ittifaqi akan a kashe shi. Za mu zo kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa muru auladakum bis salati bi sab'i wadribuhum alaiha bi ashrin. Ku umarci ƴaƴanku da sallah suna shekara nawa? 7. Ku dake su idan suka shekara 10 ba su yi sallah ba. Ɗan shekara 10 baligi ne? Ba baligi ba ne, amma aka ce a mai uquba ta bai sallah ba. To sai malamai suka ce to min babu aula idan ya girma baya sallah, to hukuncin kafirci ya hukunsa, kawai a kashe shi. Shugaba ya ba da umarni aka shi ne haddin wanda baya sallah, saboda ya bar addini. Al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, faman taraka kafar. Bainal abdi wa bainal kufr tarku as-salah.
Bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine barin sallah. Kana barin sallah ka zama kafiri. Wa fi sahih al-Bukhari aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man fatathu as-salatu al-'asr habita 'amaluhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda sallar la'asar ta wuce shi bai yi sallar la'asar ba, to aikinsa ya gaba ɗaya rushe. Aikinsa gaba ɗaya ya rushe. Sallar la'asar, duk wanda rana ta faɗi bai yi la'asar ba, to aikinsa ya rushe. Sukutum da guda Allah ya saukar da aya kan sallar la'asar. Allah ta'ala ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Aisha radiyallahu anha a hadisin Bukhari take cewa idan an zo kan wannan wajen a gaya mata, tace ala hiya salatul asr hiya salatul wusta. Tace salatul wusta ita ce sallar la'asar. Allah ya yi umarni a kanta musamman ya saukar da aya kan sallar la'asar saboda bala'in da ke tattare da wannan lokacin, aka ce ka kiyaye sallah. Muhimmancin la'asar yasa ko da za a ba mutum tsinuwa da rantsuwa, aka ce a zo bayan la'asar kuma a zo masallaci. Mutum zai yi li'ani da matarsa, aka ce a zo masallaci. Za a ka ba mutum rantsuwa a kotu, a zo masallaci kuma bayan la'asar, saboda haɗarin da ke tattare da wannan lokacin. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana tonon khandak da sahabbansa har la'asar ta wuce ba samu suka yi ta. Sai Sayyidina Umar da ya zo cewa yake yi mai la'ana Allahu Yahuda, Allah ka tsine mai Yahudawa, shagaluna an salati al-wusta hiya salatu al-asr hatta ghabat ash-shams. Allah ka tsine mai Yahudawa, sun shagaltar da mu wajen tonon ramin nan har sallar la'asar ta wuce ba mu yi ta ba, rana ta faɗi. Allah ka tsine musu albarka. Shi yasa kan su a tsine ila yawmil qiyamati, saboda tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kama su dan sun hana shi sallar la'asar. To wasa da sallah musiba ce jama'a, musiba ce. Ka gani in baka yi la'asar ba aikinka ya rushe tun daga farkon sa ƙarshen sa, saboda kayi wasa da la'asar. Wa fi sunan, ya zo a cikin sunan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka as-salata mu'tamidan muta'ammidan, afwan, muta'ammidan faqad buri'at minhu dhimmat Allah. Ya zo a cikin sunan, hadisi ne da yana da rauni ta fuskar sa. Imam Zahabi da ya kawo hadisi sai ya ce laysa isnadahu bi zaka, ma'ana isnadin hadisin yana da rauni, amma sallah to ya cire igiyar Allah a wuyansa, ma'ana wannan ri'ayar Allah da kulawar Allah yanzu ya rabu da ita, ya zo yana tambal-tambal a hannun shugabanni, kawai kashe shi a huta saboda ya bar sallah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa, aw umurce ni in yaƙi mutane, hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun buɗi baki sun ce la ilaha illallah. Sannan wa yuqimu salata, su tsaida sallah, wa yu'tu zakata, su bar zakka. Fa idza fa'alu zalika, in suka yi wannan uku, asamu minni dima'ahum, jinin su yanzu ya haramta gare ni, wa amwalahum, dukiyoyinsu ba za mu ƙwace su a matsayin ganima ba, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta na zakka da za su bayar, wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu kuma ya koma ga Allah. Waɗannan abubuwa guda uku su ne basic gama garin musulmi, kowa sai ya yi su. Ba wani musulmi da zai ce yau wai yana da uzurin da ba zai ɗaya daga cikin ukun nan ba. Ko waye sai ya yi su, ko kana da lafiya ko baka da lafiya, ko kana ji ko baka ji, ko kana gani ko baka gani, ko kana fahimta ko baka fahimta, sai ka yi ukun nan: da kalmar shahada, da sallah, da kuma mai ba da zakka, sai ka yi su. In kai wannan to shike haƙƙin da zai sa a ce maka yanzu ka zama kafiri to ya faɗi, ya faɗi. Tare da cewa zakka tana faɗuwa a matsayin wasu mutane ta zama ba wajiba ba saboda ba su da kuɗin. Domin musulmi, normal musulmi zai kalmar shahada, zai sallah, zai azumi.
Ita zakka da aikin hajji wadata ce Allah zai baka, sai ce ga haƙƙin Allah, fitar a cikinsu. In kana da kuma kuɗi, ka yi aikin hajji. In baka yi ba kuma, ka shiga cikin wata musibar kuma. To amma ga wanda yake da kuma ƙarfin da zai yi zakkar bai yi ba, to wannan ƙwata za a yi dole, ƙwata za a yi dole. Khuz min amwalihim sadaqatu, in ji Allah ta'ala. A karɓa, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai an karɓa. Shi yasa aka shar'anta sa'i mai zuwa karɓar zakka. Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana da masu zuwa su duba mutane, an tsaye da sau ko ba tsayar ba. Har yake cewa na yi niyyar wallahi in sa a tsaye da sallah, in jagoranci wasu mutane su bi ni da wuta a hannunsu, wuta, in je duk gidan da ba a fitowa sallar jam'i in banka mai wuta a kona shi, in babancin tausayin mata da ƙananan yara, in babancin mata da ƙananan yara ba, manzo wani gidajen da mazajen ne kaɗai a cikin gidajen, to wallahi da sai an ƙona su. Haka sallah ta wuce wasa. In ga mutane suna wasa da sallah, to babu alkhairi tare da su. Shi yasa duk ɗan siyasa da zaka bi campaign, kaga lokacin sallah yayi bai tsaya yake ayi sallah ba, to ja'iri ne, munafiki ne, kuma ko ya hau ba zai aikin Allah ba. Saboda tsaye da sallah shine ɗaya daga cikin alamun shugabanci na gari. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Allah ta'ala ce waɗanda in muka ba su shugabanci da mulki a bayan ƙasa, babban abin da za su dinga umarni a kan shine a tsaye da sallah. To kun fita campaign, ku ba sallah ba, oga ba sallah ba, me ake nema? Ƙuri'a. To ko ya hau ba zai sallar ba, ko ya hau ba zai sallar. Saboda shar'in za ka nuna mana kai nagartacce ne shine ka yi sallah. To sallar yaƙi lokacin da ya kamata mu ga nagartarsa, to in ya je ofis ma ka tara mai fayil ana council meeting, ba zai sallar ba, sai ta gameji sallar Fulani duk tattara su zai haɗe su. To duk shugaban da baya sallah a ofis, lokacin sallah ya ga bai fito ya muku sallah ba, to ku gane wannan mutumin banza ne a zaune a cikin ofishin nan, ba mutumin arziki ba ne. Duk alhajin da yake buɗe shago lokacin sallah yayi bai ce kowa je sallah ba, to wannan mutumin akwai matsala a rayuwarsa, akwai matsala a rayuwarsa. Ko kaga yana ciniki, sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Wallahi talala Allah ke masa. Kar ku wasa da sallah, saboda ita ce mutuncinku, ita ce rayuwarku. Da ita aka ce kuma a yaƙi mutane har sai sun ce kalmar shahada, sannan kuma sun tsaye da sallah. In sun yi wannan, to jininsu ya kuɓuta, kuma su ba da zakka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man hafaza dalili na samun rahama a gobe alqiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda kuma bai kiyaye sallah ba, lam takul lahu nuran, ba za ta zame masa haske ba, wala burhanan, balle ta zama dalili ko hujja gare shi, wala najatu yawmal qiyama, kuma ba ta zama mai dalilin tsira ba a gobe alqiyama. Wa kana yawmal qiyamati, zai kasance a gobe alqiyama ma'a fir'auna, tare da fir'auna, wa qaruna, da qaruna, wa hamana, da hamana, wa Ubay bin Khalaf, da kuma Ubay bin Khalaf. Waɗannan kafiran balagaggun kafirai ne guda huɗu, tare da shi zuwa tashe shi a gobe alƙiyama. Saboda me? Ibn Qayyim yana da magana akan wannan, ya ce qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin ma'abota ilimi sun ce, na tsallake hadisi ɗaya ko na sani, wa inna ma yuhsharu tariku as-salati ma'a ha'ula'i al-arba. Wannan magana Ibn Qayyim ce, duk da malam bai nasabta ta ba, cewa me yasa aka ce za ta tashi da wannan balagaggun kafiran guda huɗu a gobe alqiyama? Li'annahu inna ma yashtaghilu 'an salati bi malihi. Yace ta iya mutumin da ga yaƙin sallah akan lokacinta. Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka salata maktubatin muta'ammidan faqad bari'at minhu zimmatullahi azza wa jalla. Mun faɗi ma wannan hadisi a baya ko? Sai mu tashi akan Ma rawahu al-Baihaqi radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya fi muna ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.